To yanzu za mu shiga wani fasali, faslin fi shuruɗis salah. Ita sallan nan fa da muke magana tana da sharuɗai. Wa shurutus salati taharatul hadathi wa taharatul khabath min al badan wa thawbi wal makan. Tahara, tsarki, yana daga cikin sharuɗan sallah. Shi tsarkin nan da ake cewa tsahara, taharatul hadath. Kari, yayi bauli, yayi ga'id, yayi rihi, koko ya samu fitar da mazi ko wasu abubuwan nan, hadathi dai, wani kari da yake ya bata mishi alwala. To in mutum na cikin irin wannan hali na rashin tsarki, ko na janaba, ko na rashin wanka daga haila, ko rashin wanka daga jinin biki, ko kawai ma rih, iska ta fitar mishi, to kada yi sallah, domin sai ya kau da wannan karin. Sannan kuma akwai taharatul khabath. Wannan tahara ce ta cire ƙazanta, najasa, minal badan, daga shi jikin shi, wa thawb, da tufan shi, wal makan, da wurin da ke sallah. Ana so ya zama shi ma mai tsarki. Jikinka ya zama mai tsarki, ba najasa. Tufan da kake saye da shi ya zama mai tsarki. Wurin da kake sallah a kai ya zama mai tsarki. Yana daga cikin sharuɗan sallah. Saboda haka ba ma maganan kai sallah akan najasa, ko jikinka da najasa, ko tufanka da najasa. Suna da cikin sharuɗan sallah. Wa satrul aura, rufe al'aura. Za mu zo a yi mana bayanin menene al'aura nan. Al'aura shine abin da ake jin kunyan a gani a ɗabi'a, amma shari'a kuma tana da al'aurar ta na sallah, cewa dole a kare wuri zuwa kaza daga kaza kafin sharuɗan sallah ya cika. Wastiqbalul qibla, mutum ya fuskanci alƙibla yana daga cikin sharuɗan sallah. Wanda ya ƙi fuskantar alƙibla da gangan bai da sallah, komai yawan rako'in shi inda gangan ne. Amma in iyakan ilimin shi ne, bayan ya kirda don ina ƙibla take, ya iyakan ƙoƙarin shi ya yi sallah, sai daga baya ya gane cewa ba kan ƙibla yake ba, kuma ya sallame, in akwai sauran lokaci ya sake sallar. In babu kuma, to alhamdulillahi, ya yi abin da Allah ya ce. In mutum ya shiga sallah, Allahu akbar, ashe ya ɗan karkace daga alƙibla, sai wani daga can ya hango shi, sai juyar da shi ya koma alƙibla ta kai, wannan babu komai a kan shi, babu sujudu sahu, babu komai. Amma wannan mutumin a ce ya shiga sallah yana sane ya karkace ƙibla ko ɗan santimita 1 ne, yana sane cewa wannan ba ita ce alƙibla, ga yana alƙiblan take, da gangan ya shiga sallah, to bai da sallah. Magana alƙibla ba wasa ba ne jama'a, mutane na wasa da ita. Na ji wani bawan Allah ya zo da alatun da ke kai mutane Makka daga Kano zuwa Jidda cikin duhu, alatun da masu tuka jirgi suke tafiya cikin duhun dare, ya nuna musu ina ne Makka, ina ne Jidda. Kowa ya da alatun nan na aiki. An zo an sa alatu, masallatan mutane sun karkata, wasu daga masu kallon Ethiopia sai masu kallon Addis Ababa, wani South Africa ma. An gaya musu cewa to ya ka uwayenmu suke yi. To ai uwayenku su sallar su ta yi domin ba su da wannan alatu, amma yanzu ku kuna da alatun. Ashe ba Allah kake bautawa ba. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Duk inda kuka fito, ku karkata kanku daidai fuskan masallacin Ka'aba. Yanzu mun iya gane masallacin Ka'aba da alatu da yake ba sa kuskure sai ɗan kaɗan. A ce wai an a'a, to ai mu mun gina masallacin mu haka an kashe kuɗi. To masallacin kuke bauta ko Allah? Baya cikin sharaɗin samun sallah wasu cikin masallaci, amma yana cikin sharaɗin sallah sai ka yi istiqbalul qibla, sai ka fuskanci alƙibla inda take iyakan ƙoƙarinka. Kowane zamani da nasu. To wannan zamanin Allah ya mana ga hanyoyi na GPS, menene, compass, abubuwa da yawa na sanin alƙibla inda take. Mutane sun karkace suna kallon India. Me yasa wai ba za su canja masallacin su ba? To istiqbalul qibla yana daga cikin sharuɗan yin sallah. Wa tarkul kalam, tarkul kalam, barin magana cikin sallah.
Shi yasa malaman Madina fuqaha suka ce ba a magana cikin sallah. Duk abin da yake ba maganar Allah ba, kitabullah, ba a yin shi jaharan, a bayyane. Domin ka yi shi, ka yi magana. Shi yasa hatta cewa amin ɗin nan da yake ba kalmar Kur'ani mana, su ce sai a yi ta amina sirran, a yi shi sirran, domin kada ka buɗe bakinka kana gaban Ubangiji kai mai magana ba maganar shi ba. Wa tarkul kalam. To balle masu ana magana, ana magana Afghanistan, Nigeria, menene menene, wannan kauɗin da malamai wayansu suka shigo mana cikin biɗa cikin addinin Musulunci. Ba ka ba magana sai Kur'ani in kana sallah. Wa tarkul kalam yana cikin sharuɗan sallah, sallan ka ta inganta, sai dai in kayi shi ne sahiyan, baka sani ba, aw nasiyan, ko kamance. Amma da gangan kawai kowa ya tashi ya murguɗe murya, wai shi yana magana, wai shi yana Larabci, yana kiran menene menene. In kai a zuciya, Allah bai ji? Duk abin da zaka ci, Allah na ji. To me zaka ɓata addininka da abin da ba a yi? Saboda haka yana daga cikin sharaɗin sallah ta kammala ba a yi magana a ciki ba. Limaman nan da ke wannan kawo in yin maganganu cikin sallah, wasu suna kunut ko suna wani abu, suna ɓata mutane sallah. Saboda haka in kun samu malami yana bayyana magana ba Kur'ani ba cikin sallah, kar ku sake bin shi sallah. Domin me? A tarkul kalam min ash-shurut as-salah. Ku yi mishi gargaɗi, kar ka sake mana wannan. Komai za ka yi, kai shi a zuciya. An yadda duk addu'ar duniya za ka yi da duk yaren da za ka yi, ka yi shi cikin sallah. In ka yi ruku'i, ka yi shi. In ka yi sujada, ka yi shi. In kana attahiyya na ƙarshe, ka yi shi. Ba wanda zai dame ka. Shin wai Allah baya ji? Kana yi ne don mutane su ji kenan. Kana yi ne don mutane su ji. To Allah baya so. Ku roƙe shi sirran. Wa tarkul af'al kathira.
To shi alƙunut da kake na asuba fa?
Eh, ta ana yin shi a bayyane? Shi ma ai addu'a ne, an ci a yi shi mai sirran. A yi ƙunutun asuba, za mu zo kan ƙunutun asuba, amma mai sirran, domin ba Kur'ani ba ne. In ka tsaya gaban Allah, kakka mai kauɗi, ka yi mai magana da magana ka ko maganan wani mutum, sai dai maganar shi. Shi yasa karanta Fatiha da sura a bayyane wurin bayyanawa, kuma inda Allah ya ce a asirta, ka asirta. Shi yasa za mu zo nan gaba, wanda ya bayyana wurin asirtawa ko ya asirta wurin bayyanawa fa, shi ma akwai yanda sallar shi sai ya gyara ta. A Kur'anin ma kenan. To balle ka ku shigo da kauɗi, yara sun kunje kun jawo mazhabobin da yake ba su da tsarki irin ta Madina, ko ku zo ku watsa cikin jama'a, ku ɓata musu addinin su. Allah.